Yana daga cikin matsalolin da ya kamata mu haƙurƙurtar da zukatanmu, mu kuma sassauta tsananin ra'ayinmu a kansa, shine maganar ganin wata. Ba shakka, kamar yadda ya zama ruwan dare cewa duk sanda Ramadan ya zo, ko tun daga Sha'aban ko tun daga Rajab, za ga rikice-rikice da musu da jayayya ta fara kaurewa a tsakanin musulmi game da ƙidayar wata, cewa wanda a ƙarshe idan Ramadan ya zo sai ka ga kawunan musulmi ya rabu, wasu sun ɗau azumi yau, wasu kuma sai gobe, wasu kuma sai jibi. To wannan ba shakka matsala ce babba, wadda inda mun wa kanmu adalci, to da ba Musa da wannan matsalar ba za ta ci gaba da faruwa ba, kuma koma za ta faru za ta zama 'yar ƙanƙanuwa. Da yawan mu musulmi gaskiya a yanzu mun yi watsi da bibiyar ƙidayar watannin musulunci guda 12. Ba ma sanin sanda suke kamawa, ba ma sanin sanda suke karewa, musamman ma yanzu da aka samu malamai na falaki suna taka rawa a wannan janibi. An yi kalandoji, kullum mutum zai ji a kafafen sadarwa an ce yau wata kwana kaza. To wannan ya daɗa shagaltar da mutane wajen bin ƙa'ida da shari'a ta ajiye. A shakka ilimin falaki ilimi ne, wani abu ne daban, amma akwai abin da shari'a ta ajiye mana na ƙa'ida cewa duk ƙarshen wata, wato shine musulmi su duba wata su san kamawarsa ko rashin kamawarsa, domin kada lissafi ya kubuce musu. Don haka kamar yadda Abdullahi dan Umar yake gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce cewa tara annasul hilala fara'aituhu fa akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fasamahu wa amara an-nasa bi siyamihi. Yace ya Rasulullahi, ya zo yana gaya wa Annabi alaihi salamu cewa mutane sun fita sun yi duban wata, wato watan Ramadanu. To ni ma ina daga cikin waɗannan mutanen da suka fita duban wata, fara'aituhu, kuma na ga watan. Don haka ya ce fa akhbaran nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na gaya wa annabi cewa fa an ga wata, ni ina daga cikin waɗanda suka gani. Don haka ya ce fasamahu, annabi alaihi salamu ya azumci, wato ya ɗauki azumi da faɗar sayyidina Abdullahi ɗan Umar na ganin wata, wa amaran nasa bisiyamihi, kuma ya ce a gaya wa mutane kowa ya ɗau azumi. To kaga ƙa'ida, annabi alaihi salam ya ce mana ash-shahru 29, wata yana yin kwana 29 ne, aw salasun, ko kuma kwana 30, ko kuma a wata riwayar ash-shahru hakaza wa hakaza. Shi wata a musulunci kwana 29 ne ko 30. Don haka annabi ya ajiye mana ƙa'ida cewa sumu liru'yatihi wa abdiru liru'yatihi, fa in gumma alaikum fa akmilu iddata sha'abana 30, cewa ku ɗauki azumi yayin da kuka ga wata, kuma ku ajiye azumi lokacin da kuka ga watan sallah ƙarama kenan. Idan kuma kuka yi duban wata ya zama cewa ba ku ga watan nan ba, saboda yanayin sararin samaniya yana cikin duhu ko hadari ko ƙura da sauransu, wannan ya sa ba ku iya ganin wata ba, to ku cika ƙidayar watan Sha'aban ɗin nan ya zama kwana 30. Ma'ana ran 29 aka duba yamma sai ya zama akwai hadari, ba za a iya gani ba. Don haka annabi alaihi salatu wassalamu ya ce to ku cika wannan Sha'aban ɗin.
Da kuke ciki, a maimakon 29 gobe a ɗau azumi, to a bari ya kwana 30 sai a ɗau azumi. In wannan wata ƙa'ida ce da shari'a ta ajiye, manzan Allah ya mana bayaninta, wadda ba ta canjawa. A kowane zamani akwai wata, a kowane zamani akwai wata, babu ranar da za a ce babu wata. To tunda akwai wata zaunanne, to kuma ƙidayarsa Annabi ya gaya mana ba ta wuce, ba ta gaza 29, baya haura 30. 29 ne ko 30. Don haka da a ce mun yi wa kanmu adalci, idan muka tsaya akan wannan ka'idar, to ba za mu dinga samun saɓani a junanmu ba, na ya zama cewa waɗansu sun ɗau azumi sun tsere wa 'yan uwansu da kwana 1 ko kwana 2. Kuma da a ce mun tsaya da wannan ka'idan ta duba watan nan, duk sanda wata zai kama mun tsaya mun duba shi, mun bi wannan ka'idar ta idan mun gan shi to za mu fara ƙirga, in ba mu gan shi ba za mu cika shi ya zama 30. Ita ce ka'idar da manzan Allah ya ajiye mana. 29, in an gan shi a fara ƙirga, in ba a gan shi ba cika 30. To don haka a wannan matsalar ce babba da muke jan hankalin al'ummar musulmi a kula da ita, wato mu rage waɗannan matsaloli a junanmu. Abu na ƙarshe da ya kamata mu ja hankali a kan al'umma shine watan nan mai alfarma, wanda wata ne da Annabi alaihi salam ya ce mana idan ya kama, Allah yana umarni a buɗe dukkanin ƙofofin sammai, yana umarni a kulle ƙofar jahannama, yana umarni a kama shaiɗanu kangararru a ɗaɗɗaure su. Kuma kaga ƙofofin sama suna buɗe, alkhairai na ta kwararowa daga Allah. To a irin wannan wata ne wasu 'yan uwanmu musulmi kuma suke ɗana baka, suke ɗana kwari da baka don su harbi 'yan uwansu musulmai ta hanyar kayan buƙatun rayuwa na yau da kullum. Wannan.